الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri na Albayyinat wanda yake zuwa muku daga gidan wannan talabishin na Afirka TV. Kamar yadda muka saba, muna tattaunawa ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani mai girma, kamar yadda Allah ta'ala ya bada umarni, afala yatadabbaruna alqur'an, kuma da yake cewa liyadabbaru ayatihi wal yatazakkara ulul albab, kuma da yake cewa afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Saboda wannan littafi ne na aiki, littafi ne na a karanta, a fahimta, a aikata kuma a yada. Saboda bai kamata musulmi yana karanta Alkur'ani baya fahimtar abin da Qur'ani yake cewa ba. Ko da sallar dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, yana yi yana aikata ayoyi. In ya wuce ayar roƙo sai ya tsaya ya roƙa. In ya wuce ayar azaba sai ya tsaya ya nemi tsari. In ya wuce ayar rahama sai ya tsaya ya roƙi rahama. Wanda ke nuna wannan shi ake so, ana karanta Alkur'ani ana tasirantuwa da wato abin da Alkur'ani ɗin ya ƙunsa. Wani malami na cewa ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila khajal, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun mathal. Yake cewa Alkur'ani yana ɗauke da saƙonni guda tara. Waɗannan saƙonni sun fara da halalun haramun, ko dai a gaya maka wani abu halal ne ko wajibi ne ko ka je ka yi. Haramun ko a bayyana maka wani abin da yake haram ne, Allah ya haramta. Muhkamun mutashabih, ko kaga wasu ayoyi hukuncinsu a fili bayyananu ba sa buƙatan fuskoki da yawa, ko kaga wasu ayoyi masu ɗaukan fuskoki da yawa wanda dole sai ka dogara da masu ilimi ko an mai da su zuwa ga muhkam sannan za a fahimci ma'anarsu. Halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun. Wani gurin za ga ana maka bishara da aljanna, wani gurin ana gargaɗan taka da wuta. Ƙissatun, wani gurin kuma za a baka kissa a cikin kissoshin na naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hazal qur'an. Izatun, wani gurin kuma wa'azi ne. Mathal, wani gurin kuma buga misali ne. Yace waɗannan su ne abubuwa guda tara da Alkur'ani yake ɗauke da shi. Yau za mu tashi a dai shafi na 17, wanda wannan shafi ya fara da aya ta 106 ya kuma ƙare da aya ta 112, wato shafin yana ɗauke da ayoyi guda bakwai. A wannan aya ta farko da za mu fara bayani a kanta shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Waɗannan ayoyi guda biyu an buɗe sabon shafi kuma. A ƙarshen aya da ta gabata Allah ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. To sai kuma wani abu shine nasku, abin da ake kira nasku shine wannan aya za ta tattauna, wanda matsala ce mai faɗi kuma shi ke nuna mana wato bayani game da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Allah ta'ala ya ce idan muka goge wata aya ko muka cire hukuncinta ko kuma muka jinkirta hukuncinta. Na'ati min ayatin na'ati aw nunsiha, ko muka mantar da kai karatunta. Na'ati bi khairin minha aw mithliha, za mu zo da mafi alheri daga wannan aya ko mu zo da kwatankwacinta. Allah ta'ala ce alam ta'alam, shin baka sani ba, anna Allah ala kulli shay'in qadir, cewa Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Alam ta'alam, shin baka sani ba, anna Allah lahu mulku samawati wal ard, cewa Allah subhanahu wa ta'ala mulkin sammai duka nasa ne shi kadai, haka mulkin ƙasa nasa ne shi kadai. Amma lakum min dunillahi, ba ku da wani wanda ba Allah ba, min waliyin, wanda zai ɗauki muku masoyi, wala nasirin, ko mai taimako. Wannan aya ita ce ayar da malamai suke tattaunawa dangane ga matsalar da ake kira annasku. Wato nasku yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Akwai nasku bi ma'anar izala, akwai kuma nasku bi ma'anar naƙalu. Nasku zai iya ɗaukar ma'anan shafe aya gaba ɗaya da hukuncinta da tilawarta da hukuncinta. Sannan nasku zai iya zama shafe hukunci a bar tilawa, ko shafe tilawa a bar hukunci. Sannan nasku, kamar yadda malamai suka faɗa, yana da matsaloli guda bakwai wanda su ne za mu tattauna akwai. Akwai nasku tilawa wa baqa'ul hukum, wato a shoke tilawan aya amma a bar hukuncinta. Dalilin da yasa kenan ƙarshen Allah ya ce anna Allah ala kulli shay'in qadir, don ka san ba za ka wa Allah doka ba. To shine ya ce akwai soke tilawa a bar hukuncinta. Akwai naskhul hukumi wa tilawa, a shafe tilawar a shafe hukuncinta. Akwai kuma naskhul hukumi wa baqa'ut tilawa, za a iya shafe hukuncin amma ayat tana nan ana karanta ta, amma kuma an shafe wato hukuncinta. Sannan akwai kuma nasku ila badalin, wato a naskin aya a kawo wata ta maye gurbinta. Akwai kuma nasku bil akaf, akwai bil athqal, akwai bil musawi. Wato za a iya soke hukunci, hukuncin da aka soke shine mai nauyi, a kawo wanda bai kai shi nauyi ba. Kuma za a iya sauke hukuncin da yake wato mara nauyi, a kawo hukunci a bayansa mai nauyi. Sannan kuma za a iya soke hukunci da wanda aka soke ɗin da wanda aka kawo kusan duka wato layinsu ɗaya. Sannan kuma akwai naskul Qur'an bil Qur'an, akwai naskul sunna bis sunna, akwai naskul sunna bil Qur'an, akwai naskul Qur'an bis sunna. Duka waɗannan suna ƙarƙashin wato matsaloli da suke da yawa, da kuma ma ra'ayukan malamai da fahimtar su akan ma'anan wato shi kansa nasku, da kuma dalilin da yasa wato Allah ta'ala yake yin haka. Me hikimar da Allah ta'ala zai saukar da aya ya sa mata mudda na lokaci ko mudda na yanayi, wanda wani lokaci kuma sai a musanya da wata ayar, ko kuma a saukar da littafi ma gaba ɗaya kuma a ce wannan littafin idan annabi ya wuce, kamar a Taura Annabi Musa da Injila annabi Isa da Zabura Annabi Musa, yanzu ba a hukunci da hukunce-hukuncensu, sai dai Alkur'ani ya zo ya yi naskin duk wani hukunci. Abinda kawai ba a sokewa a cikin wato dangogin sokewa shine ba a soke aƙida da imani, ko ba a soke labari. Abinda kawai nasku yake shafa shine yana shafan hukunce-hukunce. Amma aƙida annabawa tun daga annabi Adam har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aƙida su akan imani da Allah da ranar lahira da kuma makoma ba ta canzawa. Hakanan kuma halaye masu kyau su ma ba sa canzawa tun daga kan annabi wato Adam zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aƙidar su guda ɗaya ce dangane ga abin da ya shafi wato halaye masu kyau. Haka kenan hukunci yana shafar wato wannan ne. Wannan wata babbar jarabawa ce da Allah ta'ala ya gwada ɗan adam kan cewa yana da iko ya sarrafa ayoyi, ya jujjuya ayoyin da zamu ji bayanan malamai a game da ita wannan aya ta 106. Za mu fara da Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, dama fannin sa ne.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Mun koma shafi na 16. Za mu ga akwai bayanin halal da haram da kuma bayanin wasu adab, sannan akwai kwaɗaitarwa.
A cikin wannan shafin. To wannan zai nuna mana cewa Ƙur'ani akwai tanwi'i a cikinsa. Watan Alƙur'ani baya tafiya haka. Shi yasa ba a gajiya da karanta shi, ba kuma a gajiya da nazari a cikinsa, ba a gajiya da bincike a cikinsa. Kuma kowane mutum zai iya yin nutso a cikin Alƙur'ani ya bincike ya fito da wani abu. Kawai dai wani lokacin ka iya yin nutso ka fito da abin da ka fito da shi ko baka fito da shi daidai ba. Kuma wannan ya danganta da zurfin sanin mutum game da Alƙur'ani ɗin, da kuma zurfin saninsa da ƙa'idoji da ake mu'amalantar Alƙur'ani da su. Domin shi Alƙur'ani ba haka yake a sake ba. Shi yasa zaka ga akwai gurare waɗanda suke masu ɗan nauyi, akan samu bayaninsu daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma akan samu bayaninsu daga wajen sahabbai wanda suna nan aka saukar da Alƙur'anin. Wasu bayanan kuma akan same su ne a cikin Alƙur'anin shi kansa. Nan ya yi bayani gajere, can kuma ya faɗaɗa bayanin. Nan bai fito da shi duka ba, ya fito da shi a wani gurin. To tunda akwai wannan tsarin na tanwi, wanda kuma haka ake son a wajen karantarwa, a wajen wa'azantarwa, wajen da'awa, mutum ya dinga amfani da irin waɗannan nau'uka na usulubi. Kaga Ƙur'ani ai na Allah ne, kuma shi ya turo da shi. In ya ga dama ya iya kawo shi a tsari guda ɗaya. Kamar yadda za ka ga Zabura, an ka duba ba za ka ga hukunce-hukunce a cikinta ba. Hatta wacce muke gani ake ta karanta, wacce ba a da tabbacin cewar ita ce ko ba ita ce ba. Za ga gabaki ɗayanta ko labarai ne ko kuma wa'azi ne a ciki. Amma Alƙur'ani sai ya zamanto duk ya haɗa waɗannan abubuwan. Akwai akhbar, labaran, akwai ahkam, hukunce-hukunce, akwai targhib, akwai tarhib, akwai bushara, haka nizara, duk haka gargaɗi da kuma abin nan. To wannan ta sa tunda Allah ya yi bayanin wancan halal da haram da bayanin adabu da kwaɗaitarwa da wasu abu makamantansu, to kada mutum ya ɗauka cewar duk wani hukunci in ya zo a cikin Alƙur'ani lokacin sauka Alƙur'ani, to kada mutum ya dinga jin cewar akwai wata damuwa idan aka ce wannan hukuncin an soke shi, ko an rage masa kaifi, ko an rage masa nauyi, ko an ma rage masa nauyin amma ba a kawo shi a lokacin da mutane suke jira ba, sai an jinkirtar da shi. Shine ma aka kawo ƙira'ar aunan sa'aha, cewar a yi jinkirin bayanin bayan an ɗauke abin kuma a yi jinkirin bayanin. To saboda haka a nan wajen shi annasku, duk sanda aka yi maganar annasku za a zo a yi maganar nasikh ɗin, menene ya shafe wani, sannan kuma a yi maganar mansukh ɗin, me aka shafe ɗin. To amma babban abin da ya kamata mu lura a nan gurin, tunda an ɗauko mana bayanai masu yawa game da Yahudawa, da irin tunaninsu game da annabawa, da irin tunaninsu game da annabta kanta, da irin tunaninsu game da littattafan da aka turo annabawa da shi. To a cikin maganar babin naskhi akwai abubuwa muhimmai guda biyu wanda Yahudawa sun goce, sannan wasu ma daga cikin musulmi su ma sun zame ta wannan gurin. Shine maganar shin naskhi, watan a shafe wata aya, ko kuma kashe-kashen da malam kai yanzu ka kawo haka, wanda duk malamai na da suka yi rubutu akan ilmukan na Alkur'ani sun kusan ware wannan ma sun masa rubutu mai yawa. Suna cewa su Yahudawa suna ganin idan har aka ce an saukar da wata aya, an shafa wata aya, to kamar an danganta wa Allah na ƙasu ne, watan kamar yayi nadama ne. Suna cewa abubuwa akwai maganar nadama, watan yayi nadamar faɗar wani hukunci da yanzu ya kamata ya soke wannan hukuncin. Yawa akwai ita kuma wannan aƙidar ba da Yahuda suna da ita, sannan wasu daga cikin masu da'awar musulunci su ma suna da ita. Shine magana canja ra'ayi. Wannan nadama, wannan kuma canja ra'ayi. Domin zai iya yanzu mu ce muna son in mun tashi za mu je gari kaza, ta hanya kaza muke so mu bi. Kawai in mun ga mu ce ba za mu bi ta wannan ba, ta waccan hanya za mu bi, ko ta fi nisa ko kuma ta fi gajarta ko kuma ta fi wahala ko rashin wahala, wannan wani abu ne daban. Maganar nadama sai ka yi, sai ka yi da kashina. To sai ake ganin waɗannan siffofin guda biyu in an danganta su da Allah akwai naƙasu a tunaninsu, kuma wannan tunanin bai zama daidai ba, ba haka ike ba. Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ike son ya hukunta ko izartar da shi ya riga ya gama zartar da komai ya hukunta. Amma wajen kawo abubuwan ne saboda wata hikima wacce ibawa kansa Saboda kuma wata hikima wacce watakila ya ɗan nuna bayansa sun iya gano hikimar. Yanzu kamar an naskhu, ai akwai maganar, akwai hikimomi wanda sun bayyana ga mutane. Mu a cikin addinin musulunci, daga cikin ƙa'idojin da Allah ya saka a cikin littafinsa akwai maganar rafa'ul haraj, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Wannan ƙa'ida ce, aya ce ta Alƙur'ani, amma kuma magana ce ta watan wata ƙa'ida ce wacce ake son a nuna mana rashin kunci a cikin addinin musulunci. Saboda haka ashe ba wani abu ba ne idan an saukar da aya an shafe hukuncinta ko kuma an ma ɗauke ayar ga baki ɗaya. Kamar yadda aka samu wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun saba suna yin ƙiyamun laili, sun tashi, wannan ruwayoyi sun inganta akan wannan, sun tashi suna yin ƙiyamun laili. Wata rana a surorin da suka saba karantawa suka ce sun ba su ƙara tunano surar ba sai bismillah kawai suka iya tunawa. Sun san za a fara da bismillah a ƙara sura, amma sun zo sun yi juyin duniyan nan surar ta zo ta ƙi zuwa. Da gari ya waye suka karanta abin da za su karanta na surorin, suka tafi gurin annabi. Ce ya Rasulullah, jiya fa sura kaza da muka saba karanta ta yanzu mun mance, mun manta sunanta, mun manta karatunta, mun manta komai, mabuɗin surar kawai bismillahir rahmanir rahim muka riƙe. Sai ce wannan ai sura ce wacce an ɗauke tilawarta kamar yadda aka ɗauke hukuncinta gabaki ɗaya. Kuma za mu ga irin wannan da yawa kamar a cikin suratul Ahzab, wanda sahabbai suke faɗan cewar yanayin tsawonta da yawan ayoyinta, amma daga baya da aka rarrage shi. Duk da wannan dai ya sa wasu da yawa su ma sun gurɗe a nan gurin. Wala Allah ko dai ba su yadda da ruwayar ba saboda ba su bi ƙa'idojin da ake bi wajen tabbatar da ruwaya ko ture ta ba, wala Allah kuma son zuciya ne na cewar akwai naƙasu a cikin Alƙur'ani, kuma har sai aka danganta ma naƙasun ga sahabban manzon Allah. Su ne suke ciccirewa, suke ɓaɓɓoyewa domin kada mutane a su gane. Akwai wata matsala malam da kai ishara zuwa gare ta, shin akan iya shafewa a kawo wata ko akan iya shafewa ma a ƙi kawo wata? Wannan duk akwai wannan, malamai suna magana akan ta cewa shin Allah Maɗaukakin Sarki kan ɗauke wata aya sannan bai kawo wata ba? Kuma in har hakan ta yi akan samu irin misalinta a cikin Alƙur'ani haka. Amma misalai na ayoyi da yawa wanda aka samu sassauta hukunci yana nan Alƙur'ani. Iya kun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'ataini. Ayar ce haka take tafiya ga baki ɗaya, amma sai aka dawo al'ana khaffafa Allahu ankum fa iyyakum yawa fa iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'ataini wa iyyakum minkum alfun yaghlibu alfaini bi idhnillah wallahu ma'as sabirin.
Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'f. Ya galibu alfain. Ga nasa ɗin ga masu ɗin a haɗe.
Ga mansukh a lokaci guda. Wani lokacin kuma akan raba ya zamanto nasikh din in ya zo shikenan sai an ma ɗau lokaci sannan za a dawo da an ɗau ga mansukhin ya tafi.
Kamar iddatul wafat ka gani.
Yawwa, to duk da ire-iren waɗannan, duk da za mu ɗan tafi hutu na rabin lokaci, amma dawo sai mu sake duba waɗannan ayoyi. Masu bin mu a cikin wannan shiri, mun sake dawowa bayan tafiya hutun rabin lokaci. Za mu sake duba waɗannan ayoyi wanda suke magana akan shafe wata aya daga cikin ayoyi na Alƙur'ani. An muka ɗauki ƙarshen ayar, alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan kaɗai zai warware mana duk wani ishkali cewar Allah mai iko ne akan komai. Daga cikin abin da zai nuna maka ikon Allah shine ya saukar da aya ya ce yanzu ya ɗauke ta, ko ya faɗi wani hukunci yanzu ya sassauta hukuncin. Kuma mafi yawanci duk inda kaga an samu annasikh wal mansukh, su halitta bayin Allah su aka taimaka, su aka yi wa rangwame. Zaka ga wani abu mai tsanani ne amma an kawo musu wani abu wanda zai yi sauƙaƙa musu. So ina ga wannan ayar, Dr. Abdulkadir, ko kai ma za ka sake duba mana ita.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda malamai aka yi bayani, wato shari'ar musulunci akwai salo guda biyu, salon tadarruj, manufa bi sannu a hankali domin wannan abin ya tabbata. Da kuma ayoyin Alkur'ani sun bi waɗannan hanyoyin guda biyu. Wato ko a ɗora wa mutum mai wahala ba don komai ba sai ya zamanto dan ya zamanto ya fara, daga nan kuma Ubangiji sai ya ce a'a shikenan tunda kun yi biyayya, wannan jarrabawa ce. Ko sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce da ya gaya musu yake cewa duk abin da kuka zamanto ko wato a zuciyar ku kai wannan maganar, Allah zai muku.
Fasik ɗin da
Suka ce kai ya Ubangiji, wannan ya Rasulullah, wannan abin yayi tsanani, abin da ma muke faɗa a cikin zuciyarmu wanda ban faɗa ba kaza da kaza. Yace ku ce dai sami'na wa ata'na. To kaga Ubangiji sai ya ɗauke manufa, zai iya zuwa da tsanani kamar ayar da malam ya janyo na jihadi misali, ya zamanto misali mutum 100 su tunkari mutum 1000 misali, wannan abu ne mai tsanani sosai. To amma wannan ana so ne a gwada imanin mutum, gwada imani. To amma akwai kuma ɗayan wanda suke cewa al'aksi ɗin, shine wannan kuma ana son a tarbiyyantar da ruhi ne, manufa daga kaɗan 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 kaɗan, kamar giya. Don misali malamai suke ba da misali a ce akwai amfani a ciki, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. A hankali kuma a zo a ce la taqrabu salata wa antum sukara. Ana kamar ana tadribin mutum ne a hankali a hankali a hankali, tsab sai a ɗauke. Kuma wannan yana da muhimmanci ga masu da'awa da kuma waɗanda ya zamanto shugabanni ne na musulmi. Akwai lokacin da ake buƙata idan ya zamanto mutane sun taɓarɓare sun lalace, sai a yi doka mai tsanani, wanda dokar watakila za a iya cewa ba lallai a daɗe akan haka ba, ba don komai ba saboda ana son a kawar daga nan kuma sai ya zamanto an sassauta. Wannan waɗansu har ma hukumomi wanda ba musulmi za ga suna amfani da wannan. Akwai kuma lokacin da ko mai da'awa ko kuma hukuma take buƙatar ya zamanto a hankali sannan a ja, a hankali sannan a ja. Wannan yana da muhimmanci sosai, kamar yadda Nana Aisha ta bayyana mana a cikin hadithin da ya zo a cikin Sahih Bukhari, take cewa da mutane farkon zuwa ana zuwa ana ce musu kar ku sha giya, sun musulunta sun yi imani, a ce ku daina shan giya, ce wallahi ba za mu daina ba. Giyar? Yanzu a ce giya za mu daina sha? Yawa, wallahi ba mu daina ba. Da an ce musu ana zuwa musulunci yana zuwa aka ce musu ku daina zina, ce zinar? Yanzu sai mu daina zina? Wallahi ba wanda ya isa. To amma da yake a hankali aka bi a hankali, da aka zo aka ce fal antum muntahun, su suka barar da giyar ma da kansu, ko ba wanda ya ƙara sha'awarta. Zina, in an ce mutum ya zina sai su rinka tunanin ta yaya za a yi mutum ya zina. Har yanzu misali a musulmi ma yanzu mu na wannan zamanin, saboda wannan abin ya biyo mu, yanzu a ce wa mutum zai fada zina a matsayinsa na musulmi mai lura da addini, sai rinka jin girman abin, wanda yake yi ma yana jin girman wannan abin. Sabanin yadda Nana Aisha ta bamu wato labari cewa da a ce a farkon musulunci ya ce wallahi sai mun yi. To ashe kenan daga cikin koyarwar da za mu fahimta a wannan ayar shine akwai abin da zai zamanto an tsananta. Ibn Ashur yana da bayaninsa a cikin Maqasidush Shari'a, yana faɗa, yana cewa da yake wanda za su yi dakon addini, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su so ake su kwatanta saboda na bayan su ba lalle su yi irin nasu ba, sai zamanto waɗansu abubuwan da tsanani ake musu. Shi yasa Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake faɗa ya ce kuna yin waɗansu ayyuka da ku kuna ganin su ba su da girma a idon ku, amma mu a lokacin manzon Allah muna ganin kamar wannan za su halakar da mu. To waɗansu wani lokaci farkon al'amari akan iya zamantowa a tsananta wannan abin, amma a hankali a hankali, wanda babin naskh ne, babi ne kamar yadda malamai suka yi bayani, tarbiyya ce da ya kamata mai da'awa yi. Wani lokaci sai a zo mutum ya musulunta musulunta farko, sai a ce to za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka ba da zakka. Shi bai ma gama fahimtar musuluncin ba, farko farko ne. To sai a ce dole sai a yi wannan abin. To shi kuma sai ce kai wannan abin ya yi nauyi, sai gara in koma baya. To maimakon ya zamanto ya koma baya, gara ya karɓi imanin haka. Shi yasa akwai riwaya da ta zo a cikin hadisi, malamai sun yi magana kan riwayar, amma waɗansu malaman sun inganta, da Thaqif suka zo suka musulunta bayan an yaƙe su bayan Fathu Makka, suka zo manzala suka ce amma mu kawai abin da ba za mu iya ba wannan sallar, za mu yi mu rinka goho muna wani sussun kuyawa a cikin yara. Aka karɓi imaninsu, aka ce za su yi sallar idan ya zamanto imanin ya tabbata a cikin zuciyarsu. Thaqif kuma suna daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya wafati, kaga suna daga cikin wanda ba su yarda ba, suna daga cikin wanda suka dage su ce mu ne ƙarshen shiga kuma ya zamanto mun fita ba mun fita ba. Sun ci gaba da sallah, sun ci gaba. Wannan darasi ne ga wanda suke kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala, yayin da aka daɗe a cikin wani yanayi, to abu a hankali yanda za a fito da su, kar a zo a yi musu inkarin da zai ƙara baza masu. Abu na biyu shine ga waɗanda suke da wato sulɗa a hannunsu da doka, wani lokaci akwai buƙatar su sa doka mai tsanani, ba wai idan suna tunanin za a daɗe haka ba, in an bi To sai kuma su sassauta. Wannan yana daga cikin fiƙihu wanda ya kamata mutum ya tadabburi a cikin wannan ayar, wanda kuma yake nuna mana tabbas kenan abin da Allah ya faɗa akwai hikimomi a ciki.
Kuma wani abu wato mai ban mamaki game da al'amarin Allah, abinda wani ya faɗa daga cikin ku cewa nasko akwai tarbiyya da jarabawa a ciki. Yanzu akwai ayar da ta sauka, duk duniya mutum ɗaya ne ya aikata ta, daga na aka ɗauke ta. Kuma shi ma wani nau'i ne na tarbiyya game da shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salam.
Qaddimu bayna yaday najwakum sadaqa.
Sadaka.
To duk mutumin da yake son ya sallama da annabi ko ya zo ya gabatar da tambaya, sai ya fara ɗaukan wani abu ya yi sadaka, shine kamar lasisi na shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ganawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Aya tana sauka sai da na Ali ya zumbur ya je mika sadaka, kuma ya shiga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya.
Ya je miƙa.
Sai Allah ya ce a ashfaqatum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa fa in lam taf'alu wa taballahu alaikum. Saboda haka dama kamar sai malamai suka ce a nan tarbiyya ake so saboda yawan sallama da ake da annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ko mutum ya zo assalamu ina sallama, shi kuma da kana sallama zai fito. To da ya koma gida sai wani ya zo ya ce ni ma ina sallama. To sai ake so a koya musu tarbiyya cewa ya kamata ka san annabi sallallahu alaihi yana da haƙƙi na iyalinsa a gida, akwai haƙƙi tsakaninsa da Allah, akwai haƙƙi tsakaninsa da kansa, da kai ma mai zuwa kai tambaya. Kamar za ka ga hatta yanzu wasu wani ya zo zai yi sallama da malami. In ya sallama da kai, kawai abin da yake so kawai in ya sallama da kai, ko bayan gida kake ko abinci kake ci ko nazari kake, kawai ka yanke ka taho. In yi haka ya ga minti 2 bai fito ba, kawai sai tattara nasa ina sa kawai sai ya tafi, sai ya fushi. To saboda haka suka ce kaga wannan aya an saukar da ita, amma ana so nan take mutum ɗaya ne kawai samu damar yin iko da ita, sai Allah ta'ala ya wato ɗauke ta. Haka nan ka ɗauki yanayi na idda wafat, wanda kaga shekara guda mata suke ilal haul gaira ikhraj. Da idan mace mijinta ya rasu sai ta yi shekara guda bata fita ba, sai Allah ta'ala ya rage komai da shi kwana 130. To kaga a nan an kaffafa musu hukuncin ne daga kamar mai wahala ne zuwa mai sauƙi. Wani kuma za ka ga da wannan da wannan ɗin duk ɗaya ne, kamar maganan tahwilul qibla, wanda yana cikin jaraba da aka yi ma Yahuda suka kasa ci, musulmi suka ci. Soke alƙibla daga kallon Baitul Maqdis a koma abu ne da yawa kowa nauyi. Cewa na farko Allah cikin hikimarsa waɗanda suka taru a Madina suka mamaye Madina akwai Yahudawa. Yahudawa akwai Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, wanda sun zo sun yi ‘yan kama guri zauna. So zuwa da suka yi sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ya taho yana kallon alƙiblar da suke kallo. Sai suka dinga surutu, jibi da Allah ya saba mana addinin mu, amma kuma yana kallon alƙiblar mu.
Kuma yana kallon
Da kuma Allah ta'ala ya yi nufin juyawa ya soke waccan alƙibla a koma nan, sai Allah yake ba mu labarin abin da zai faru idan haka ya faru. Sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha.
ma wallahu.
To can sai Allah ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Mas'alar ba ta ka kalli nan ko ka kalli nan ko gabas ko yamma ba. Kamar yadda wani yake ce ma Abdullahi dan Umar, ni na ga ayatul khawfi alqur'ani amma ban ga ayatul safar ba, ƙasar safar ba. Sai Abdullahi Umar ce kaga mu ba mu san komai ba, annabi aka turo mana, kawai abin da ya muke yi kalas, abin da ya kawai muke yi, batun sai mun gan shi a can ko mun gan shi a can ko mun gan shi a can, mu kawai bai taso ba, kawai an aiko mana annabi kawai ya shige gaba, duk abin da ya mu shi muke yi.
Shikenan.
To kaga wannan jarabawa ta faɗar da mutane da yawa. Kawai musan a kalaniyun yanzu yana da cikin abin da zaka ga suna auna shi da hankali cewa ai ba zai yiwu a ce an saukar da aya. So in muka duba qadiyat nask, jarabawa ce, kuma dama duk sanda Allah ya jarabawa komai kankantanta komai girmanta, wani sai ya ci wani sai ya faɗi. Kamar yadda za mu ga duk abin da Allah ya saukar sai da ya jaraba a kai. Ai ko annabi jarabawa ne, wasu sun ci wasu sun faɗi. Saukar da alƙur'anin gabaki ɗayansa jarabawa ne, wasu sun ci wasu sun faɗi. Aikata alƙur'anin jarabawa ne, wasu sun ci wasu sun faɗi. Wasu dokoki ko wasu labarai ko wasu mu'ujizozi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai da wasu ka ci suka faɗi. To abin haka zai tafi zuwa ƙarshen zamani.
Qadiyatun nask dama ta shafi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kadai. Don a lokacin ne ake da damar canzawa ko sokewa ko gogewa ko kawowa ko kawo. To kaga akan magana alƙibla da Allah ta'ala ya ce sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Sai kawai Allah ya ba da amsa, qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To haka sai tambaya ta biyu ta taso. To yanzu an yi wata 16 ko 17 ana kallon Baitul Maqdis ana sallah. Yanzu kuma gashi an juya alƙibla. Yadda za gane sahabbai, shi yasa wani ke cewa sahabbai sun yi suna ne da abu huɗu. Abu na farko shine imani. Abu na biyu ibada. Abu na uku ilimi. Abu na huɗu jihadin yaɗa addinin Allah. Kaga a daren da wannan aya ta sauka cewa canza alƙibla, wanda suke masallacin Quba da sauran masallatai na nesa ba su samu labari ba. Wani shi ya zo ya yi sallah asuba tare a isha tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga an juya an kalli. Kawai yana wucewa sai je wani masallaci ya tarar su suna sallah ba su samu tsohuwar alƙibla. Amma saboda imanin sahabbai kawai suna cikin sallah ya ce musu an saukar da aya, an umarci annabi ya juya. Ba su jira cewa bari mu karasa wannan sallah ba, kawai sai suka yi ton suka juya, liman ya juya. Wanda ke nuna mana cewa wa yusallimu taslima shine abin da sahabbai suka fi kowa ɗaukaka da shi. So an abu an ce Allah, kamar yanzu tafiyan annabi Isra'i jaraba ce wanda wasu da suka faɗi suka yi mamaki ya za a yi tafiya, wanda mu yanzu a wannan zamanin tafiya Isra'i Allah ya nuna mana abubuwa da yawa na zamani waɗanda aka ƙirƙiro waɗanda su ƙara tallafa mana ƙara imani da zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Isra'i. Domin wancan Allah ne yayi abubuwan kuma da muke gani ban mamaki Allah ne ba ɗan adam basira yake yi. To abin da Allah ya ce yayi da kansa, ai kaga bai kamata ya zama haka. Kamar tsagewa wata, su suka nemi watan nan ya tsage, watan nan ya tsage, kuma suka ce sihirin mustamir. Saboda wanda ba zai imani ba ko kaka kankantan jarabawa take sai ta faɗi, kuma wanda zai imani ko yaya girman jarabawa take sai ya ci. Saboda haka a cikin nasku akwai nuna ikon Allah kamar yadda ya faɗa cikin wannan aya. Sannan na biyu akwai jarraba bayan Allah a ga wane ne in Allah ya yi zai bi. Sannan na uku akwai tarbiyyantar da mutane kamar yadda kuka faɗa cewa a yi wannan hukuncin daga bayan an saba a kawo wani, domin wannan ɗin ma shi ma tanwu'in da ake yi zai ƙara mutane wato tadaribi. Sannan kuma akwai koyar da mutane da ya kamata su dinga tafi da al'amarinsu cikin sauƙi babu tsanantawa. Kuma a dinga bin abu mataki-mataki wajen tarbiyya ne, wajen reno ne, wajen aiki ne, wajen ba da ilimi, kamar yadda ake ba ɗan firamare ilimin da ba a ba ɗan sakandire, ko ɗan sakandire ilimin da ya bambanta na ɗan jami'a, haka kuma har mutum ya je ya zama yana iya research da kansa, ya zama yana cin gashin kansa. To kaga wannan shine hikima da ke kunshe a cikin wato a nasku ɗin nan.
Sannan akwai wani abu a nan da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Shi a cikin Ƙur'ani, tunda magana ce ta Alƙur'ani, an ce na'ti bi khairin minha, aya kenan, tunda zamirin yana koma ne zuwa ka wata aya tafi wata kenan.
Wata aya ta fi wata aya kenan.
A nan su yawa ko hukuncin, a nan malaman Ƙur'ani gwanda ma mu ɗauka cewar hukuncin wannan ya fi wannan sauƙi ko wannan ya fi wannan tsanani.
Hukuncin
Amma mun ɗauki ayar to kusan akwai ishkali. Shin a cikin Alƙur'ani akwai wata aya da tafi wata aya?
fadil da
Yawa, fadil da mafdul da ake magana a kansa. Tunda za mu ga an yi tambaya akan wace ce a'azamu aya fil Qur'an, aka ce ayatul kursi.
Ayatul
Sannan aka ce qul huwallahu ta'dilu thuluthal Qur'an.
sulusar Qur'an
To shi Qur'ani ga baki ɗayansa magana Allah ne, dukkaninsa fadil ne, babu wani faduli a cikinsa.
magana Allah ne.
Shi yasa da wanda ya wulaƙanta Qur'ani izu 60 ga baki ɗayansa da wanda ya wulaƙanta aya ɗaya ko rabin aya duk matsayinsu ɗaya a ciki. To amma maganar kuma a zo a yi bayanin ƙarin samun lada, wannan wani abu ne daban. Amma ka ɗauko ka ware kowane Ƙur'ani yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yi bayanin akan cewar kowane harafi in ka karanta shi kana da lada 10, kuma har yi bayani yadda za a gane, ice ba na dunkule harafi uku ba ne, kamar alif lam mim ce harafi ɗaya, aka ware alif lam mim aka ce da su ake a kowanne ina da wannan ladan. Saboda haka Ƙur'ani kenan in za a riƙe shi, za a riƙe shi duka.
A matsayin magana Allah ne gabaki ɗaya.
A matsayin magana Allah gabaki ɗaya.
Amma wani abin ya zama yana da wata falala ko an faɗi falalar karanta shi ko an fifita shi, wannan kuma daga Allah ne.
Yauwa to. Yauwa to, ba za a iya rushe wani ba a ce ai shi wannan ya fi wannan, to bari in bar shi tun da wannan ya fi wannan, bari in kama wannan kawai in bar wancan. Shi ana kama shi ne gabaki ɗaya. Sannan bayan wannan za mu iya duba abin da malamai suke magana akan shi. Akwai za ka ga aya guda ɗaya mafi yawanci duk ayar da aka kawo sai a ce an shafe ta da ayatul saif. To sunan malamai da suke magana akan fiqihun nasikh wal mansukh suna cewa Yawwa, to ai ana magana akan cewar yawwa.
Suyuful arba ɗin nan. Saiful munafiqun, saiful kuffar, saiful Yahudi, saiful majus.
To suna cewa ayoyin ma da aka shafe, inda za ka bi su wanda aka shafe su ga baki ɗaya, ko dai aka shafe tilawar ko kuma aka shafe hukuncin aka bar tilawar, in ka ƙirge su ba su da yawa a cikin Alƙur'ani. Ba ƙur'anin ne kusan ga baki ɗayansa aka ɗauki kaso 1/3nsa aka ce an shafe ba, ko rabinsa aka ce an shafe, kai ba ma kaso 1/10nsa ba ne, a'a wasu gurare ne. Kuma duk gurin da aka ce da kai an shafe, in ka ɗauko wacce aka shafe ɗin da wacce aka bari, ko ka ɗauko hukuncin da aka shafe da hukuncin da aka bari, sai ka fahimci cewar hakan da aka yi shine ya fi dacewa da bayi.
Sannan ko mai shafe wannan fa Allah ne, ba fa wani mutum ne yake shafewa ba.
Inda an ban musu za su sha wahala.
In an ce nasikh mansukh, ma'ana Allah ya saukar da wata aya ya kuma shafa wata aya da ita. Ba wani mutum da yake da iko ya ce ya shafa hukunci wani aya ko ya tabbata. Kuma za ka ga ku jaraba, misali ka ɗauki ayatul rajami, jaraba da aka samu game da waɗanda suke ganin ba za su yi rajamu ba saboda ba su gan shi ƙarara a cikin Alƙur'ani ba. Kuma gashi sahabbai sun yi rajamu, gashi dukkan mazahibul arba duk kusan manhaji ahli suna gaba ɗaya sun tafi. Har Sayyidina Ali yana haɗa biyun ma, ya ce an kawo masa wanda ya yi zina, ya ce zan yi masa rajami da abin da manzo Allah ya aikata, kuma zan masa bulala da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. To kaga irin wannan yana cikin ɓangare da insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ƙara faɗaɗa bayani akan wannan aya, saboda kasancewa ta aya ce da take da waɗannan ɓangarori da muka yi bayani na jarabawa da na tarbiyya da kuma na nuna ikon Allah da isassa akan yin abin da ya ga dama ba tare da an masa tambaya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات